Kenan. Karmakan lawo, ga ka a wajen taron da aka shirya don tunawa da marigayi Fadar Bege na wafatinsa, musamman akan irin gudunmawar da ya bayar a yaɗa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma halaƙarka da shi wannan taron, ko kuma halaƙarka da wanda ake taron saboda shi, ma'ana Fadar Bege.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu alaikum rasulullah. Da farko dai ni sunana Bayero Halifan Fada, wanda nake a garin Wudil. Fadar Bege dai ɗan uwa ne a soyayyar manzo Allah, kuma ɗan uwa ne a unguwa a gari. Kaga ɗan uwantakar ta ɗan yi kusa. To kuma cikin hidimar soyayyar manzo Allah aka daɗa ƙulla alaƙa, domin ni yaronsa ne tun a baya ma, tun yana majalisi da Mandiri muke bin fada, muke hidima ta manzo Allah tare a garin Wudil kenan.
Na'am, a cikin sunanka da ka tashi bayarwa mun ji ka ce halifa. A ba taƙaice dai kai khalifa ne daga cikin halifofin Fadar Bege. To a cikin halifofin da fada ya suke goyon, a cikin halifofin da fada yake da su a yanzu, akwai halifofin da kamar sukan naɗa kansa, akwai kuma wanda shi fadan ne ya naɗa, akwai kuma wanda al'umma ne suke naɗa shi. To ya naka batun yake?
A Allah da ikonsa Fadar Bege ya so tun yana raye ya naɗa ni halifanci. To an fara shirye-shirye sai Allah ya saukar da wannan rashin lafiya. Bayan ya kwanta wannan rashin lafiya, to ya gaya wa Malam Hafiz Abdallah dama ga abubuwan da ake ciki, za a yi naɗin halifa a Wudil. To bayan rasuwarsa kuma, bayan an zo Wudil ana taro, an yi ayyamu a Wudil kenan, sai shi Malam Hafiz Abdallah ya cika wannan alƙawari da fada ya bar masa wannan wasiya, aka yi wannan naɗi na halifa. Ma'ana Hafiz Abdallah shi ya naɗa ni halifan fada.
Ok, Malam Hafiz Abdullah shi ne ya naɗa ka halifa.
Shi ya
Idan ka ɗauki yadda ake gudanar da wannan taro na tunawa da Fadar Bege, akwai wasu abubuwa wanda suke kamar na ɗaukan darasi ga sauran sha'irai da sauran al'umma, musamman abin da ya gina yau gashi fada ya zama duniya ce take magana a kansa.
Gaskiya ne.
Wane jan hankali za ka yi wa 'yan uwanka sha'irai akan irin wannan abubuwa don su ma bayan su ta zama irin bayan Fadar Bege?
Gaskiya ne. To jan hankali na dai shine ɗan uwana sha'irai da masoya na manzo Allah shine koyi da annabi, riƙo da annabi da gaske. Fada abin da ya daɗe ba shi tasiri a lamarinsa da rayuwarsa cikin hidimar manzo Allah shine san manzo Allah da yake na gaske ba wasa a ciki, musamman yana yabon annabi baya kawo wani wasa a ciki. To shawara ta ga sha'iranmu shine mu koyi da wannan a taƙaice.
Idan Allah ya sa kai rayuwa da mutum sai yau aka ce baya nan, akwai wasu abubuwa da suke iya faruwa, wani abun ka tuna shi kai farin ciki, wani abun ka tuna shi kai bakin ciki. A rayuwarka da fada kuma a zuwa yanzu, me kake tunawa ka ji kana farin ciki da fada?
A gaskiya a rayuwata da fada, idan na tuna fada abubuwa da yawa dai ba za su misaltu ba, amma ni musamman ga fada yana yaban manzo Allah. Dan bayan wafatin Fadar Bege na sha yin ruɗe da fada, kawai zan jera kamar sati ma ina ruɗe da fada, kawai yana majalis. Mutum yana raye, ni buri na kawai na gan shi yana ya riƙe microphone yana majalis. Wannan shine abin da zan iya tunawa na murna. Kuma tunawa da abin baƙin ciki rayuwata da fada duk babu gaskiya, babu wannan.
A matsayinka na halifan fada, a cikin kasidun fada wace kasida ce wadda ka fi santa, wadda in ka ji ta kake jin ka shiga wani yanayi?
Gaskiya ne. A gaskiya Labbaika. Labbaika da yayi ko majalisi nake ina jin canjin yanayi duk sanda na zo kan Labbaika ina jin canjin yanayi, kuma ita ce ma dai wadda na fi so gaskiya a lamarin.
Labbaika a inda muke samun labari an yi ta ba ɗaya ba ba biyu ba, kamar ta zama gida-gida ne. Dukansu ne ko kuma guda ɗaya ce a ciki wadda kake jin ana yin ta kana jin?
Guda bakwai. Gaskiya gaba ɗayansu, tunda duk salo ɗaya yayi mata.
To me zai hana mu samu baiti ko ɗaya ne ko biyu daga cikin waƙar Labbaika, domin waɗanda suke kallon mu da sauraron mu su gane cewar da halifan fada muke tattaunawa?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Taka wuyan maza ka wuce ba mai ja da kainawa, wanda ya ja da kai sadu ya wauta ta nunawa, dan zamun Ƙuraishawa ka take su takewa, jayayya da kai halaka Muhammadun Rasulallah. Na Hashimin dangi sannu Rasul barka dai, tare gamar maza abudu ka abi ka kai ne dai, ki gudu tarnaƙin makiya aikawa da sa'a dai, mai yaƙi akan taguwa sai Mahmud sallallah.
Wannan shine a taƙaice.
Wani kira kake da shi a ƙarshe ga al'ummar musulmai, musamman sha'irai?
To, kirana na ƙarshe ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, musamman sha'irai masoya manzo Allah, shine duk abubuwa ana shiga masifu da yawa a ƙasa da duniya baki ɗaya, shine taɓa janibin manzo Allah. Eh, ko kuma a ji a yi shiru ba a yi magana ba. To su mahukunta ya kamata in an taɓa janibin manzo Allah, an san waye, an san shi, ya kamata a ɗau mataki, saboda shi Allah yana yin uzuri akan komai amma baya uzuri akan manzo Allah. Wannan abun ya fi damuna. Duk abin da yake faruwa a ƙasar mu da duniyar nan kawai shine taɓa janibin annabi da ake, shine masifu. To ya kamata mahukunta masoya manzo Allah a ringa ɗaukar mataki kuma jan hankali, jin ma wata fitinar ce. To shine a taƙaice.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da
Na gode sosai.